Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, kamar da kuka sani, suna na Sayyid Ahmad Keke na muku fata alkhairi. Yan uwa, kwana biyu za ku gani shiru. Ina ɗaya daga cikin wanda Allah ya kaddara zai kwanta rashin lafiya saboda yawan rashin lafiya ta ke ta wannan lokaci. Ina addu'a Allah ya ba kowa lafiya, duk wanda ba shi da lafiya, sannan kuma mu da muka samu lafiya Allah ya kare mana lafiya, sannan kuma mai ikon aikata alkhairi, amin. Yan uwa, darasin mana yau shine na kawo mana wata hanya da ta baka dama ka binciko duka wani website ko application ko kuma wani kamfani ko kuma wani social media wanda yake ɗaukar bayanan ka abin da ya danganci Gmail. Mafi yawanci za ga wani lokacin kana amfani da Gmail ɗinka, wani lokacin za ka iya hacking ɗin wannan Gmail ɗin ka rasa me ke faruwa, sannan ka ƙara buɗe wani sabo za ka ƙara hacking ɗin wannan Gmail ɗin. To mafi yawanci wani lokacin bayan ka buɗe Gmail ɗin za ga kana shiga wani application ɗin ne, sannan kana ba shi permission ɗin ya binciki duk wani abu da ya danganci na Gmail ɗinka. Da same yanda Gmail ɗin ko in ce kamfanin Google za su yi bincike akan Gmail ɗinka. Misali, shi asalin Gmail ɗin na kamfanin Google ne. To duka waɗansu abubuwa da ka ba su permission na wannan Gmail ɗin zai ɗauka, abin da ya danganci location ɗinka, da abin da ya danganci contact ɗinka, da abin da ya danganci hotonka, da duka waɗansu abubuwa. To waɗannan application ɗin su ma idan ka ba su irin wannan permission ɗin, to dukkan wani abu da Google ɗin zai yi su ma waɗannan application ɗin za su yi. To kuma za ga wani lokacin ana samun matsala, su Google asali ba sa ɗaukar bayananka ko kuma su cuce ka. To amma wani application ne idan ka ba shi wannan damar shi zai iya cutar ka baka sani ba, zai iya ɗaukar bayananka sannan ya taimaka hacking ɗin Gmail ɗin naka kuma waɗansu abubuwa da suke a cikin wayarka. To na kawo mana hanya da aka iya binciko duk wani application ko social media ko kuma website wanda yake ɗaukar irin wannan bayanan naka. Bayan nan kuma idan misali baka san da shi ba ka iya cirewa, idan kuma ka san da shi kuma ka tabbata akan cewa bai da matsala za ka iya ƙyale shi. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu cigaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba to mana alamar subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokananka duka inda suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Da farko dai na manta ban yi mana happy independence ma mu 'yan Najeriya. Ya kowa da kowa, ɗaukacin al'ummar musulmi da dukkan wani ɗan Najeriya, happy independence. Da farko kamar yadda na faɗa muku, shi wannan bidiyon zai baka bayani ne akan yadda aka iya binciko dukkan wani kafa da wani social media ko website ko application da yake ɗauko bayananka. Bayan nan kuma idan ka ga wannan application ɗin baka yarda da shi ba ko website ɗin, zaka iya cire shi saboda yana ɗaukar bayananka, asalin Gmail ɗin da ake amfani da shi da dukkan waɗansu abubuwa da suke a cikin wayarka. Zarar ka shiga wannan hanyar, to za ga duk wani application da ka gani a cikin wannan tsarin yana ɗaukar wannan bayanan naka, ko kuma yana ma duk abin da kamfanin Google suke wanda ka yarda da su, ko kuma wanda suka baka Gmail ɗin, ko kuma wanda ka create ɗin Gmail ɗin daga ciki. Saboda haka abin da aka yi na farko shine ka nemo browser ka, Chrome ko Opera ko UC browser. Bayan ka nemo browser zaka buɗe haka. Ina buɗe Google, gashi nan Google suwa sun taya Najeriya happy independence. Masha Allah, ina ɗaukacin 'yan Najeriya happy independence. Abin da aka yi na farko, zaka yi searching ɗin google.com.permission. Bayan ka rubuta sai ka yi searching ɗin sa haka. Bayan ka yi searching na farko nan za ka kawo ma bayanan, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, asali za ga mafi yawanci waɗansu suna amfani da Gmail kala daban-daban a cikin wayarsu. To yanzu misali idan misali kana da Gmail kala daban-daban kuma kana so idan ka bincika wannan Gmail ɗin kana so ƙara canja wani. Da zarar misali ka ga waɗannan application ɗin kamar da kuke gani a nan suna ɗaukar bayanai na dukkan wani abu da Gmail ɗin na yake yi, to su ma waɗannan application ɗin suna ɗaukar irin wannan bayanan wanda ka ba su dama. Yanzu misali asali idan ka gama cirewa kuma ka gama ganin wannan, ka gama cire matsalar, in kana so ka canza Gmail ɗin, sama ɓangaren hannun daman ka za ka ga alamar Gmail ɗinka, sai ka taɓa, sai ka ƙara adding ɗin wani Gmail ɗin shi wannan sai ka cire. Da zarar misali ka zo nan ƙasa, asali ga social media guda biyu, akwai TikTok sannan kuma akwai WhatsApp Messenger, waɗannan suna ɗaukar bayanai na. TikTok yana ɗaukar bayanai abin da ya danganci YouTube, shi kuma WhatsApp Messenger yana ɗaukar bayanai na abin da ya danganci Google Drive. Duk wani abu da nake na Google Drive WhatsApp yana gani sannan yana sanar da shi. Haka zalika duk waɗansu videos da na ɗora a YouTube ɗina da kuma WhatsApp ɗina da komai TikTok ɗina yana gani. Nan ka zo ƙasa nan ma za ga waɗansu nan, za ga Audiomack, za ga Canva, za ga Pinterest, za ga SoloLearn da kuma Twitter. Waɗannan application ɗin suna ɗaukar dukkan wani bayanan ka sannan suna sanar da dukkan waɗansu abubuwa da kake yi baka sani ba. Da zarar a cikin nan ka ga wani application ɗin wanda baka san da shi ba, kai ko da a ce ka san da shi kuma kana tunanin zai iya ɗaukar bayanan ka kuma zai cuce ka, za ka iya shiga sai ka cire wannan application ɗin. Misali cire wannan Audiomack ɗin kawai sai ka taɓa kan application ɗin haka. Bayan ka taɓa kan application ɗin, sannan shi wannan application kuma nan ɗin zai maka bayanin yaushe kai adding ɗin wannan application ɗin ko social media ko kuma website ɗin. Bayan nan idan kana so ka cire kawai sai ka taɓa remove access ɗin nan, bayan nan sai ka taɓa shi haka. Bayan ka taɓa za ka OK ɗin nan, bayan nan sai ka taɓa OK. Kana taɓa OK lokaci ɗaya zai to duka wani application da baka yarda da shi ba kawai za ka taɓa. Bayan ka taɓa sai ka remove ɗin sa, sai ka cire shi baki ɗaya. To wannan hanya ce ta baka dama ka binciko wani application wanda yake ɗan ba wayarka matsala baka sani ba. Saboda asali shi Google mafi yawanci.
Irin da kana amfani da Android ma za ga yana ɗaukar bayanan ka. Bayanan kuma ko da ace kana amfani da Gmail ma yana ɗaukar bayanan ka, amma kuma shi ba zai cutar da kai ba. Amma wani application ɗin da muke sawa ne irin na irin cire background ko kuma na samun kuɗi online, na irin wani website ma baka san shi ba. In ya ɗauka irin wannan bayanan naka baka sani ba. To da zarar ka ga irin wannan application ɗin zaka iya cirewa. Ka cire shi ne ba zai ba da dama akan cewa yana ɗaukar bayanan ka ba. Saboda haka wannan hanya tana da matuƙar amfani, ya kamata ace kowa ya binciko wannan gurin. Sannan kuma kana so ka canza Gmail ɗin shine ka taɓa wajen alamar Gmail ɗin, bayan sai ka canja Gmail ɗin da kake so ka canja. Kana canja shi ma nan za ka kan wani website ko kuma dukkan wani social media ko application da yake ɗaukar bayanan ka. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma share. Na gode.